Ka tsaya ka saurari wannan sirrin, yana da matuƙar amfani kuma yana da matuƙar tasiri. A ɓangaren wanda yake so ya ji idan ya fito ko da faɗa ya kama da shi da wasu marasa gaskiya, kawai mutum 10 in ya kewaye ka, duk wanda ka buga sai ya ɗauki lokaci ya miƙe da izinin Allah. Ba guru bane, ba laya bace. Mujarrabi kuma in dai kayi, in Allah da zaka samu buwaya, zaka samu biyan buƙata akan haka, amma da izinin Allah. Na yankan shakku ne zan baka wannan. Yanda ake sirrin sai ka tsaya ka nutsu sannan zaka haddace abin. Abubuwa ne, kalmomi ne ake wanda ba su da yawa. Kawai faɗansu ne zaka yi in zaka fito gida, kawai ka fito an gama. Abin da ake cewa bismillahi makagu ka ganya 10 kwance, 10 tsirara, 10 ba su ayyana komai, 10 sai abin da Allah ya so. Iya abin da ake cewa kenan. Bismillahi makagu ka ganya 10 kwance, 10 tsirara, 10 ba su aikata komai, 10 sai abin da Allah ya so. Iya wannan zaka ce kawai ka fito. An gama da izinin Allah. Albarkacin manzon Allah zaka jikinka ya ɗaure. To in dai magana ce ta wasu mutane su zo su tara ci ma mutunci, ba za su iya ba. Kuma duk wanda ka tinkaro ka yunƙuro mai, Allah zai baka dama alkadarin shi ya kare a gabanka in Allah ya yarda. Wannan mujarraban ne. Sai na biyu wanda ake yi shi kuma sai idan wani mutum ya ci mutuncin ka ne kuma ya fi ƙarfinka, kana so ka je gurin karama, babu wanda zai iya maka magana, ka je karama abin da ya maka dawo. Shi kuma inda ake yin shi, bismillahi dubur, idansa dubur, hankalinsa dubur, bakinsa dubur, shi ma ya duburburci. To idan da yawa ne zaka ce su ma su duburburci, amma ana tufa ne a kyalle wanda aka tsinta ƙasa, sai a naɗa kyalla a kamar laya ɗaura ƙugu. Wannan in Allah da ka je da shi, in dai ka ɗaura an kai ƙarshe. Zaka je kai rishin mutuncin da kaga dama ka dawo, amma ban bada da niyyar cewa wani ya je ma wani wulakanci ba. Allah ya san zuciyata. Na bada dan in taimaki al'umman manzon Allah. Akwai akawun guda biyar na target ɗin.